An kamo sashen Hausa na gidan Radio Garkuwa kan mita 107 zangon FM. Jama'a masu saurare, assalamu alaikum, barkamu da saduwa tare da ku a sashen labarin na Hausa wanda ke zama bita kan wannan makon da kishin shuɗi wannan jazul sizar sun gabatar tare da tallafin Muhammad Loli kan ta ɓangaren na'urori. A kanan labarin za ku yi cewa al'ummar jihar Maradi sun sallaci karamar sallah kamar sauran ƙasashen musulmi, inda magabatan jihar Maradi suka sallaci sallar Idi a masallacin Jingile da aka ayyana bana aka fara sallar Idi domin rage ma al'umma wato nisan tafiya. Muna tafiya da rahoto na musamman akan matsalar gurɓacewar ciki da al'umma ke fuskanta bayan wucewan azumin Ramadan da yadda ya kamata a kiyaye. A yanzu haka dai man fetur na ci gaba da yin wahala a nan birnin Maradi bayan da ya yi tsada da inda ake sai da lita kusan 120 zuwa 130. Za ku ji ra'ayoyin al'umma da ma masu sai da wannan isansi mai. A ɓangare da za ku ji cewa jami'an kiwon lafiya a nan jihar Maradi sun bayyana cewa jihar Maradi na fuskantar yawaitar karnukan zangai da cutar dabbobi har da ma mutane, inda a kwanakin nan aka samu wani yaro da ya kamu da wannan cuta dalilin da wannan kare da ya cije shi. Sai a gyara zama domin sauraron cikakkun labaran. Al'ummar jihar Maradi sun sallaci bukukuwan karamar sallah kamar sauran ƙasashen musulmi, inda bana magabatan jihar Maradi na bariki na gargajiya suka sallaci sallar idin a masallacin Jingile kamar a yadda aka ayyana shi a bana domin rage ma al'umma wato raɗaɗin nisan tafiya a kamar da aka saba a shekarun baya. Daga bisani bayan kammala wato sallar idin za ku saurari jawabin mai martaba Sultan Alhaji Ahmed Ali Zaki, sarkin Katsinar Maradi.
Bayan idin da ake yi nan ƙofar gida, mun ga gari ya girma, gari ya bunƙasa, sai muka kafa idi a masallaci, babban masallaci na Jingile wanda yake bisa hanyar Ɗan Isa, saboda mu rage ma mutane nauyi na su taho tun daga can wajen har su zo nan a yi sallar idi. Kenan duk wanda yake can, wanda yake Kwamfani, wanda yake Raɗi, wanda yake Adarawa, duka suna iya su zo nan su yi sallah. Bana Allah ya kawo lokaci, an sauƙaƙe musu, an naɗa liman wanda zai ba da sallah a can. Kenan ba sai an gangaro nan ba. Mutanen da ke nan wajen su kuma abin da aka saba sai a yi sallah nan tare da liman. Alhamdulillah.
Mai martaba, yadda aka san ga yadda ƙasa take ciki, wani kira za ka yi ma talakanka na jihar Maraɗi kowa ya sa ido don a samu zaman lafiya?
Eto, gaskiya wannan tambaya da kai tana da ma'ana sosai saboda kowa ya san lokacin da ake ciki. Kuma mu san abinka aka ce ya hika dubara. Kenan abin da za a yi, wannan taro da kuke ganin zami, in Allah ya ce ran sallah ce an ga wata, a sa ido, taron idi a sa ido. Duk mutumin da aka ga ba a yarda da shi ba, a gaya ma jami'an tsaro. Saboda mutane ne yau sun hankalinsu ya gushe, ba abin da ba su iya yi. Duk aikin ta'addanci ba wanda ba iya yi. Kenan mutane su sa lura, su yi aiki da hankalin da Allah ya ba su saboda su kare kansu, su kare ƙasarsu. Kenan a sa ido, a sa ido.
Kun saurari jawabin mai martaba Sultan Katsinar Maradi Alhaji Ahmed da Ali Zaki. Gurɓacewar ciki na daga cikin matsalolin da al'umma da dama ke fuskanta bayan wucewar azumin Ramadan. To shin ko ya al'umma ke fama da wannan matsalan, kuma ta yaya kamata a kiyaye domin kare kai daga ita? Ga rahoton Iliya Mumuni.
Bayan kammala azumin watan Ramadan, al'umma da dama ne ke tsintar kansu a cikin halin gurɓacewar ciki. Hajiya Aisha tana ɗaya daga cikin waɗanda wannan matsala ta taɓa addaba a shekarun baya. Ta yi ƙarin bayani.
To mu dai ga wancan lokacin gaskiya tiritab ne. In aka jiƙa wannan tiritab aka kawo sukari, tsamiya a haɗa da tiritab ko kuma a dafa soɓo sai a kawo tiritab a sa.
Sanya galas. Ga wannan adana a dai saɓa a sanya. To mu dai gaskiya bayan sallah gaskiya muna abu ana fama, sai zahi ya taso man mun dinga wannan tsuguni, an dinga wannan tsuguni. To sai aka ce ƙananan tiritar ne ke sa haka nan. To sai aka riƙa abin ga sau da dabita, sa'an nan ɗan 40 40 ɗin nan ana jiƙawa, shi ma ana shan shi. Yau shi ma ɗin da sallar ta wuce sai gashi yadda dai muka sha wahalar wancan haka nan shi ma muka sha wahalar shi. Yanzu gumba ce tsantsa muke sha ita kaɗai zarhayarta, wallahi komi ba mu sa sai sukari.
A nashi ɓangare kuma Malam Kabiru ya alaƙanta wannan matsala da yadda al'umma suke amfani da abinci a cikin azumi tsawon wannan kwanaki 30 ko 30 ba ɗaya saboda rashin bin ƙa'ida wajen cin abinci ko abin sha.
Wannan matsala ya danganta da matakan da mutum yake ɗauka a lokacin da yake azumin Ramadan tsawon kwanaki 30 kenan ko 30 ba ɗaya. Ya danganta da me yake yi, musamman a wajen buɗe baki. Wannan lokacin nan ne mutum yake da wani irin wawancin jin cewa komi ma yana iya ci, saboda wani irin kwaɗayi yake zuwa mutum, komi kana jin ba zai ishe ka ba. To in ba ka haɗa wannan kwaɗayin naka ba, to za ka fuskanci irin wannan matsalolin bayan azumi. Amma in ya zamanto kana da taka tsantsan kuma kana bibiyan likitoci me suka ce a yi a daidai wannan gaba ɗin, sannan kana bin koyawa ta addini menene ya kamata a yi, to insha Allah mutum ba zai fuskanci wannan matsalolin bayan watan Ramadan ba. Gaskiya ban cika samun wannan matsalolin ba saboda ina bin hanyoyin da likitoci suka ba da shawarwari da kuma hanyoyin da shi addinin ya tanadar mana, me ya kamata mu ci, menene bai kamata mu ci ba.
To shin ko yaya jami'an kiwon lafiya ke kallon wannan matsala kuma yaya ne ya kamata a kauce mata? Dr. Siraji Musa Gulbi, wani ƙwararren likita kan cimakar ɗan adam a nan Maraɗi, ya yi ƙarin bayani kamar haka.
Bayan Ramadan ciki lalle ya ɗauki wani sabo na wanda in tun asuba sai kuma dare. Abin da nake son in yi jawabi bisa kan wannan dan tsarin tahi da yadda za a yadda ya kamata a samu a ci abinci kuma ya daidaita ciki bayan Ramadan. Na ɗaya dai ana son a samu abinci wanda bai ba tumbi wahala, wanda bai ba tumbi wahala, wanda cikin sauƙi ya sarrafa shi. Na biyu ya zamanto yana da sinadarin protein, sinadarin protein mai matsi ne. Kuma na uku mai maiƙo, wasu matsi daban maiƙo daban. Sai na huɗu wanda wani sinadari ne na cikin abinci wanda ake cewa fiber. Shi wannan sinadari abincin duk da ke da shi in ka ci abincin nan yana taimaka maka ka samu sauƙin duk abincin da ka ci, duk zuwa da dawowa na harka 'yan hanji. Indai abincin da ka ci yana da shi to za ku ji ana ji kana jin ana cewa a ci abinci a rabu lafiya.
Bayanai dai sun tabbatar da cewa al'umma da dama ne ke tsintar kansu a cikin wannan matsala, duk da kuma likitoci sukan buƙaci a dinga kulawa da lafiya don kaucewa gurɓacewar ciki.
An gaida Iliya Muni ɗauke da wannan rahoto. A yanzu haka dai man fetur na ci gaba da yin wahala a nan birnin Maraɗi bayan tsada da ya yi musamman a cikin wannan mako, inda ake sai da lita 120 zuwa da 30 a hannun 'yan bututu. Ga ra'ayin masu sayan mai.
Barka mai ta isansu ne ga ta nan wurin ba daɗi ba wuya. Menene ba daɗi ba wuya? Muna samu a cikin gari yanzu babu shi. Ga bisa hanya yanzu kuma station ɗin in ka zo in yanzu a daidaita ana mata filan jika 3.5, in ka zo ba za ka samu na jika 2 ma sai na jika.
Me ya dalili?
To mu san wannan dalili ba dalili.
Man ne babu koko sai da ne ba su yi?
To gaskiya wani wurin sai su ce a'a man ne bai zo ba, wani wurin kuma su ce a'a haka ne masu gidajensu suka ce su saida. Kenan mu ba mu da wata mu masu zawa sai mu kiliyan.
Eh.
Dole ne za mu haƙuri ga abin da suka ce yanda suke so.
Yaya can cikin gari shi man samuwa ne bai yi koko kuɗi ne ya ƙara ko ga ko za su?
To gaskiya cikin gari har samuwa baya domin Allah, kuma cikin gari sai ya ɗan ƙara kuɗi 115, 120.
Lita guda.
Lita guda. To yanzu a gaba ɗaya ma yanzu in ka diba hanyar ma man ma waya ma yake.
Eh.
Ko sama hanyar babu shi. A 120 ɗin ma ba ka ci ba ka sha. Tunda kana zuwa station ka iske layi, kuma ga yanda ka iske layi yanzu mai moto ma sai a ce maya sai dai a sa mai litar guda.
Eh.
Kai mai adaidaita a ce a sa ma na jakka. Mai adaidaita na jakka ya za mai aiki.
Eh.
To ka gani.
Su station nawa suke ba ku lita?
Mita ke aiki, in aka danna muka ga jika 3 a matsa mu kara gaba.
Shikenan.
Eh, in jika 4 ka ba da a sa ma jika hudun ka a matsa ma ta kuma take.
To yaya wajen aiki da man na station da wancan na bisan titi?
To gaskiya na station ba ɗaya yake ba da na saman hanya.
Sunana Abdulkarim Zubairu Ali.
Abdulkarim, me ka zo station?
Na zo neman mai ne.
Yaya ka samu?
Babu mai.
Yaya, me aka ce ma?
An ce mana babu mai.
To ya kai ji da Na'am.
Gaskiya ban ji daɗi ba.
To ya za ka yi yanzu?
Yanzu sai dai in ta in saya ga masu bisa hanya hakan ga.
Ka saba sha station ko yanzu ne dai kake zuwa?
Gaskiya kullum mai in zan sha ina shan station ne.
Eh.
Yau kuma na zo an ce babu. Ba ma wagga ce ta farko ba.
Me yasa kake sha a ba wannan bace aka ce ma babu?
Ba wagga bace aka ce min babu.
Ga alamun kusan station don mai yayi kaɗan kenan.
Gaskiya babu mai.
Me yasa ka zaɓi shan man station?
Saboda gaskiya na yi jin daɗin shi.
Eh.
Rayuwar masu ababen hawa ke na jihar Maradi. Daga bisani kuma mun tuntuɓi wani mai sai da man na wato bumburutu cewa da uma kuma ga abin da yake cewa.
To wallahi har ka isa su sai dai hamdala. Tunda ka ga yanzu nan wurin ban kai kusan sati guda ban buɗe kayan nan ba. Sati guda.
Me yasa?
To kawai an waye gari kai tsaye kawai aka ce man nan daga jaka 10 kai tsaye mai ya koma har jaka 13. Yanzu ga shi mu kanmu kana ga har jaka 15 ma da sayan mai.
Kaman jarka lita 25.
Eh, lita 25 wannan.
Na'am.
Eh, ka kwana biyu to ne muke zuwa haka station, ka ga station suna ba mu mai.
Eh.
Amma yanzu ganin cewa babu mai yanzu ba gana mu sai wajen su. Yanzu ka je da wuri ba su zuwa ma. Ba su zuwa ma.
To yanzu ya kuke yi kenan?
To yanzu a taƙaice gaskiya mu yanzu kwana biyu ne haƙuri muka yi da harkar mu. Tunda yanzu wannan ma ba zata ne kira da mutum guda ne kana gani. Eh, mutum guda su ma sun yi sati duk kowa tsaye da abin saboda wani wancan hankalin mutane. Yanzu yana gida ne kawai sai wani mutum da guda ya kira na ce mana gashi Allah ya karanta ya shigo shine aka zo aka yi. Yanzu kawai
Shi wanga na station ne ko na ina ne?
Daga can daga Katsina da goshi.
Na'am, na Nigeria ne.
Na Najeriya ne.
Misali nawa kuke sai da litan shi?
To yanzu kaga da ya kama kaga 120 muke sai da shi. Yanzu mun fara saidawa kuma yanzu ba mi magana shi ba kuma yanzu ke da yake nuna. Ke da yake nuna man sai da 140 za sai da shi. Tun da ko da zo muka fara hidda ma muna saidawa. Ba mi magana.
Tun kama ai kasuwa.
Kami kasuwa. Yanzu man sai an maida shi ɗari ya maida setsan. Wala ana cikin sai dai mutum sai dai addu'a Allah kawo mu rangwame.
Shi na station kuka ɗauko shi nawa kuke sai da shi?
Shi na station wannan muna samun shi a lokacin da muka je muka ɗauko farko. Gaskiya 115 muke sai da shi. To sai zaman to ba su ba mu. Tunda yana ganin ga makwabtan mutum shekaran jiya ba su da mai.
To yaya me za ku ce dangance da wannan matsala ta mai ganin cewa nan ake samu wataƙila na abinci da.
Addu'a da muke dai Allah kawo mu ita, Allah kawo rangwame. Ga sanar da matsawa. Kowa na cikin wannan, duka muna cikin wannan zuluma.
Ku menene dalilin tsadar shi?
To tun da aka ce ai wannan bugun na Saudiya nan da aka ce an bugi wannan gidan man nan na Saudiya.
Eh.
Ana bugun shi wansa yake kawai aka ce ma mai amira shi dubu guda. Na biyu aka ce amira dubu da naira 300 ma kai tsaye ma ya koma 300.
Ta bakin Uma kenan, wani mai sai da mai. A ɗaya ɓangaren za ku yi cewa jami'an kiwon lafiya na jihar Maradi sun bayyana cewa jihar Maradi na fuskantar yawaitar karnukan zangai da cutar dabbobi har ma da mutane. Musamman a kwanan nan an samu wani yaro da karen zangai ya cije shi, kuma shi ma ya kamu da cutar bayan kwanaki 50 da aka cije nashi. Akan wannan matsala Dr. Shehu Mai Dagwale ya yi ƙarin bayani kamar haka.
Ga wani yaro nan da turo da gidan Rumji bayan kwana 50 kare ya cije shi, gashi nan shi ma cikin halin zangai. Karen dama tabbas kare ne mai ɗauke da ciwon zangai. Zuwa yanzu wanda ake cewa kamar dai kare ya cije su suna da dama. Akwai rajista da muke ɗaukar su duk lokacin da suke zawa. Janvier dai zawa yanzu ma ba su yi ba sun wuce mutum 30 wanda dai sun ka zo nan aka kula da su bayan kare ya cije su, kuma kuna gani a taƙaice ko kuma in ce yanzu dai tsaye kai tsaye. To wallahi duk wanda adda dabba da in dai dabba ce wadda za ta iya zama illa ta wannan ciwon na zangai, ya kamata ya ɗauki matakai a yi ma dabban nan tashi allura. Kenan duk inda ka ce za ka zama da kare, ka ɗauki mataki. Mataki guda ne ka je ka yi mai allura. Iya Maraɗi tana fama da wannan matsala ta cizon karnai. Duk safiya a cikin sati za mu samu so huɗu, so huɗu, biyar a ce wani kare ya cije shi. Abin yana da tashin hankali, abin yana ɗauka mana hankali. Kuma ina tsammani ya kamata a ce yau kowa fara daga al'umma, Da shugabanninmu, ko kuma in ce masu kiwon lahiyar dabbobi, kowa ya sa hannu cikin juna, mun ga da wannan abin mun samu an ciwo kan wannan matsala. To ai malam, daga inda ka kai wanga halin da ka gani na wannan yaro, ai babu magani, babu magani. Eh, an zo likita ne amma ba don a samu magani ba ce a'a za a rayu. A'a. Shi ciwo ne wanda da inda ya bayyana babu magani. Eh, kenan rigakafin nan shine magani, shine abin da zai kiyayewa.
To da haka ne kuma muka zo ƙarshen abin da ya saka fuskar labarin namu na sashen Hausa wanda ke zama bita kan makon da kan shirye-shirye a madadin Muhammadu Likan ta da sarrafa na'ura Jazuli Salisu na gabatar ke fatan mu wani lafiya.